Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a ci gaban littafinmu mai suna Wace Ce Ni kashi na uku. A ƙarshen kashi na biyu mun tsaya ne a inda Rabi'atu na rana da na dare ta gaji sosai ta dawo ɗaki ta zo ta kwanta. Yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Bari na gaya wa Babangida ya rage miki girkin nan. Na yi maza na ce mata, barshi kawai Umma, ya ce mini ni na fi kowa cancantar in ciyar da mutanen gidan nan, tunda Baba ne ya tara su. To zan yi hakan komai wahalar shi. Umma ta zuba mini ido tana kallo na cikin tunani. Na san tausayina ne ya kama ta, don haka sai na ce mata, kar ki damu Umma, ni ma na riga na gane ya zama dole in zama jaruma. Ba zai yiwu a ce ni da gidan ubana in zauna sai wasu ne za su rinƙa yin abincin gidan ba. Ta yi maza ta ce, haka ne, haka ne Adawiya, Allah dai ya yi miki albarka. Tun 9 ba ta yi ba bacci ya ɗauke ni a nan wurin saboda gajiya. Washe gari kuwa fried rice na yi, ga abubuwan da na yi amfani da su: shinkafa, nama, ƙwai, bota, kori, tumatirin gwangwani, tumatir, magi, gishiri, albasa. Ga yadda na yi haɗin, sai da shinkafar ta yi ta tafasa na tsawon minti 15 sannan na sa aka juye ta a kwanduna. Na tsame ta aka bar ta ta sha iska. Na sa a yi wa albasa yankan kwabo-kwabo, aka yayyanka naman suka zamo 'yan madaidaita sannan aka soya su cikin bota. Na sake haɗa shinkafar nan tare da bota da yankan albasan da yankakken kayan lambun nan su karas, kabeji, koren wake, kori da magi, na gauraye su gaba ɗaya sannan na rufe na sake maidawa kan wutar. Bayan na rage mata ƙarfi na soya ƙwan sannan na zauna na yi mishi yanka na ban sha'awa. Sannan na sauke shinkafar na shiga yin rabo, su Baba Talatu da Baba Mai Gyaɗa sai murna suke yi. Suna faɗin wannan yarinya da iya shege kike. Yanzu a kwanakin bayan nan wa zai ce kin iya girki haka? Da daddare kuma saboda Yaya Junaidu sai na sake yin tuwon semovita da miyar kuɓewa busasshiya, su ma sun yi daɗi ba kaɗan ba. Tun daga wannan ranar ban sake samun matsala da girkina ba. Kullum zan yi abinci zan tabbatar na yi shi mai ban sha'awa a ido, mai ɗanɗano a baki. Tuni na maida girki daga cikin abubuwan da suke sanya ni nishaɗi. Sai na zamo ba ni da matsalar yawan abincin gidanmu, musamman da na gane yaran gidan ma zumuɗin zuwan girkin nawa suke. Don kuwa 'yan matan gidan da ke biye da ni cika wurin girkin suke yi. Mu yi ta yi tare da su suna tambaya ta, Anty Adawiya, daga an sa wannan sai wanne kuma? In ce musu sai kaza, shi kuma in an zuba shi minti kaza zai yi kafin a sake zuba wancan. A haka sai in yi girkin in gama ban galabaita ba. Su ma su Baba Mai Gyaɗa wurin girkin nawa sai ya zamo musu wurin hira. Ko ban nemi taimakonsu ba za su zo su zauna a yi ta hira ana raha suna taya mu dariya. Suna faɗin kai yaran nan sai a bar ku. Su ma masu gidan su Yaya Almu da su Yaya Basira daɗi sosai muke yi da su. Tun ma ba Yaya Junaidu ba wanda koyaushe zai shigo ɗakin Umma ya same ni yana zolayata. Ni Adawiya, ki daure ki karɓi girkin gidan nan mana gaba ɗaya. In yi murmushi in ce mishi, to Yaya Junaidu, in ka ce a yi hakan ai sai a yi. Ya zauna mu yi ta hiranmu sai ya ga na fara gyangyaɗi sannan yake tashi ya fita. Tun da 'yan matan gidan suka ƙyalla ido suka ga gaba ɗaya jama'ar gidan ƙara sona suke yi saboda gwaninta iya girkina. Sai aka shiga gasar girke-girke, kowacce wai so take yi a ce ita ce gwana. Amma ina, na riga na yi musu fintinkau. Umma kuwa sai cewa take yi, ai shi girki da kike ganin shi har da baiwa a ciki. Ni kam dariya nake yi in na ji ta faɗi haka, a zuciyata kuma na ce, girkin zamani dai har da koyo a ciki. Tun da na riga na saba da girki, ko ba ni ce da shi ba sai in ga ina sha'awar yin shi. Don haka sai na shiga shirya wa Ummana abin karyawa da safe, in ni ce da girki kuwa sai Baba Talatu ta yi mana. Ran nan ina cikin kicin ɗin Umma ina ƙoƙarin shirya mata abin karyawa.
Yayin da ita kuma ta shiga wanka, sai ga Yaya Almu ya shigo cikin kicin ɗin. "Me kike yi ne, Rabi? Nake jin ƙamshi haka?" Na yi murmushi na ce mishi, "Abin karyawa nake yi wa Umma." Ya ƙara matsowa kusa yana kallon yadda nake gauraya tankaɗaɗɗen garin fulawa da citta a cikin markaɗaɗɗen bota, suga, zuma da lemun tsami da ke kan wuta. Ya kasa haƙuri da abin da yake gani, ya gaji ya ce mini, "Ni Rabi, a ina kika koyi girki ne haka?" Na yi murmushi na ce, "Yaya Almu kenan, ka mance credit biyun da kake cewa na ci a jarabawa? Akwai wata B3 da baka ambatonta wacce na samu a home management?" Yaya Almu ya riƙe baki ya ce, "Haka kuwa aka yi, wato har da girki kika koya a zaman makarantar nan da kika yi?" Na ce mishi, "Eh." Ya ce, "To ya tabbata dai nakin ne kawai baki tsaya kin yi ba, amma nawan duka sun samu. Tunda ko ba komai ga shi nan yanzu kowa zumuɗin zuwan girkinki yake yi, yara da manya, to me ya fiye miki haka daɗi?" Na ce mishi babu. Ban san Umma tana jin mu ba sai da na ji tana cewa, "Ai wannan 'yan ubancin da kai wa Adawiya ya yi matuƙar zama mata alheri, tunda ya rufa mata asiri." Yaya Almu ya yi dariya ya zauna muka karya tare da shi. Tunda su Yaya Almu suka gane ina yi wa Umma abin karyawa da safe, sai suka mai da sashinta wurin karyawarsu kullum, kullum kuma da irin abin da nake shiryawa. Ran nan da rana sai ga Yaya Junaidu ya dawo cikin sauri. Ina ganin shi na ce, "Lafiya?" Ya ce, "Lafiya Adawiya. Na dawo ne zan yi shirin tafiya garin Edo gobe da safe." Na riƙe baki na ce, "Za ka daɗe ne?" Ya ce, "A'a, na sati guda zan dai yi missing ɗinki ne na wannan satin. Kin san yadda nake son cin abincinki kuwa?" Ya zuba mini ido yana kallo na cikin nutsuwa. Na ɗan yi murmushi na ce mishi, "Na sani Yaya Junaidu, to bari in je in shirya maka abin da za ka riƙe ka rinƙa karyawa da shi." Ya yi maza ya ce mini, "Ai kuwa da kin taimake ni, don ni lokacin karyawa da abincin dare su ne cikin lokutan da nake so a kula mini da abin da zan ci sosai." Na ce mishi haka ne. Na juya na tafi na je na soma shirye-shiryen yi mishi white bread da raisin bread. A white bread ɗin ga abin da na yi amfani da su: suga, ruwan ɗumi, yeast, margarine, fulawa, gishiri. Shi kuma raisin bread ɗin sai na yi amfani da waɗannan kayayyakin: seedless raisin cup, fulawa, suga, baking powder da ƙwai, baking soda da madara, gishiri, oat, lemun tsami da butter. Ina gama waɗannan na sake yi mishi meatball, shi ma ga kayan haɗin shi: nama, albasa, garin biredi, butter, magi, madara, fulawa, ƙwai, cheese da man gyaɗa. Gyaɗa mai laushi da gishiri. Ba zan iya kwatanta farin cikin Yaya Junaidu ba a lokacin da na kai mishi. Kasa ce mini komai ya yi, ya zuba mini ido ya ce, "Adawiya, mijinki zai more." Na yi maza na rage fara'ata na ce mishi, "Sai ka dawo." Na juya na koma sashen Ummana. Ni kaina ban san mun shaƙu da Yaya Junaidu sosai ba sai a wannan tafiyar tashi. Duk da gidanmu cike yake da jama'a, ina kuma da al'amuran yi masu yawa, kewar shi sosai na yi, don kuwa mutum ne ma'abocin haƙuri da juriya ga na ƙasa da shi. Mu'amala da shi kuwa mai daɗi ne sosai saboda komai nashi akwai 'yanci mai yawa a cikin shi. Saboda ya san 'yancin ɗan adam. Yaya Junaidu yana cikin mutanen da na sha jin Ummana tana cewa ba za ta mance ɗawainiyar da suka yi mata da ni ba. Ita da kanta tana mutunta shi. Hakanan kasancewar shi ɗan uwan Baba ya sanya shi ya zamo mai ƙarfi sosai a wurin Baban, kuma yardajjen shi ne. Mafi yawancin al'amura da yakan wakilta a yi mishi in dai akan dukiya ne, to shi yake ɗorawa a kai. Mu'amalar shi da Baba mai ƙarfi ce ƙwarai. Banda zamowar shi shi ne mai zuwa ya ɗauko shi in zai zo gida. Baba yakan yarda wani ya tuƙa shi ne kawai in dai yana gari a lokacin da Yaya Junaidu baya nan ko yana wurin aiki. Shi ɗin mutum ne mai cikar halitta, yana matuƙar kama da Yaya Almu. Ma'abocin yin ado ne, yana kuma kyau da ado. Mutum ne shi da bai cika son hayaniya ba, sai dai yakan yi magana cikin nutsuwa, ga shi da ilimi.
Don ba na mantawa a ranar da Baba ya dawo gida na kai mishi sakamakona na gama sakandare, ya karɓa ya gani ya yi ta yabon ƙoƙarina, wanda ba hakan Yaya Almu ya so ba. Da ya miƙo mini takardar cewa ya yi, "Maza je ki ɓoye abinki, kin yi ƙoƙari. Kar ki yarda ki bari Junaidu ya gane miki ita don kar ya yi miki ba daidai ba." Kin san shi a lokacin da ya gama karatun shi na sakandare excellent 7 da credit 2 ya fito da su. Ya juya wurin Junaidu cikin fara'a ya ce mishi, "Baka ga dai takardar ta ba ko?" Ya ce mishi, "Na gani baba, sai dai ban lura da abin da yake cikinta ba." Yana dariya ya ce, "Yauwa, to ka kyauta da ka yi hakan. Ka kuma yi dabara ƙwarai. Ni kaina na san Yaya Junaidu yana cikin yayyena da nake so, nake girmamawa, nake kuma yawan mu'amala da su. Zan iya cewa ma mu'amalar da shi kan yi mini daɗi akan da Yaya Almu, saboda shi Yaya Almu akwai tsoro mai yawa a tsakanina da shi. Shi kuwa Yaya Junaidu komai nashi mai sauƙi ne, babu faɗa, babu zare ido balle ya yi barazanar duka. Sati guda Yaya Junaidu ya yi kafin ya dawo. Tun safe ya yi waya ya taso amma bai iso ba sai gab da za a yi sallar magariba. Yana isowa sashen Umma ya fara zuwa, dama kuma dukkansu al'adarsu kenan. Duk inda suka je suka dawo to wurin Umma za su fara zuwa su gaishe ta kafin su je su gaida sauran mutanen gidan. Ina ganin shi na yi tsalle na karɓi jakar da ke hannun shi ina ta tsalle kamar wata 'yar ƙaramar yarinya. Umma ta ce, "Kai, ke kam Adawiyya Allah ya shirye ki, har yanzu ba ki daina yi wa Junaidu irin wannan oyoyon ba?" Yaya Junaidu ya yi murmushi ya zauna a ƙasa a gabanta suna gaisawa. Tana tambayar shi labarin hanya yana gaya mata ai wurin da nisa. Umma suka ɗan yi hira da ya tashi zai fita sai ya ce mini, "Ina fatan kin tanadar mini abin da zan ci. Don tun sauran bread ɗinkin nan da na ci da safe ban sake cin komai ba." Na ce, "Na yi maka girki amma ina ganin ba za su hana ka cin abincin gida ba. Anty Basira ce ta yi girkin na kuma ji Umma ta ce ya yi daɗi don ta kawo mata. Ke ba ki ci ba kenan?" Na ce, "Eh, saboda ban sha ruwa ba tukunna. Na yi azumi." Ya ce, "To bari in je in gaida su. Kafin a yi kiran sallah ni in yi sallah in yi wanka, ke kuma in kin sha ruwa sai ki kawo mini ɗakinmu." Na ce mishi to. Sai da na gama shan ruwa sannan na ɗauki abin da na shirya mishi na je na kai mishi. Shi da Yaya Almu na samu a cikin ɗakin nasu suna hirar tafiyar tashi. Na je na durƙusa na gaida Yaya Almu kafin na sake yi mishi sannu da zuwa. Na ajiye mishi kwanukan da na zo mishi da su a gaban shi. Na kuma buɗe mishi ya zuba ido yana kallo cikin murmushi. "Ke Adawiyya, ba zan ci girkin nan naki ba sai kin gaya mini sunan shi da yadda kika yi shi." Na kalle shi na yi murmushi na ce, "Ai kuwa don na matsu da ka ci ne kawai zai sa ni yin hakan. Ka ga wannan salad ne amma kaza wato cikin salad." Wannan kuma na ƙara karkata mishi kwanon don ya gani da kyau na ce mishi, "Salmon pie sunan shi. Bari in lissafa maka abubuwan da na yi amfani da su kafin in gaya maka yadda na yi." Shi kan Yaya Almu bai jira bayanin da zan yi ba. Ya miƙa hannu ya ɗauki salmon pie ɗin guda ɗaya. Sai da na gyara zama sosai na fara lissafawa Yaya Junaidu kayayyakin amfanin na ce, "Bari mu fara da salmon pie. Na yi amfani da kwaɓaɓɓiyar fulawa ne na cakuɗa ta da bota, gishiri, baking powder, sai shinkafa, albasa, kifin gwangwani, dafaffen ƙwai. Da na dafa shinkafan na tsame ta, na tsantsame sai na yayyanka albasa na soya shi cikin bota sannan na zuba shinkafar da kifin tare da cream na gauraya su da kyau na rinƙa yanko kwaɓaɓɓiyar fulawar ina amfani da bowl wajen murzawa tana yin faɗi. Sai na rinƙa ɗebo haɗin shinkafa da kifin nan ina zubawa a tsakiya ina rufewa da rabin ɓarin fulawar. Bayan na zuba yankakken ƙwai a kan shinkafar, in ya ruhu da kyau sai in sa wuƙa in yanke sama da ƙasa don ya zamo a buɗe kamar haka. Na ɗauko guda ɗaya ina nuna mishi don ya gani sosai don ya rinƙa fitar da tururi. Daga nan sai na saka a oven ya gasu na kusan minti 20.
Shi kuwa chicken salad ga abubuwan da aka yi amfani da su: dafaffiyar kaza, mai cokali 2, mayonnaise, ƙwai dafaffe, atile da tafarnuwa. Dakakken ɓawon lemon tsami, yaji. Ina shirin fara gaya wa Yaya Junaidu yadda na yi na shirya mishi chicken salad ɗin, sai kawai wayata ta yi ƙara. In ɗauka sai na ji muryar Julɗe yana tambaya ta, "Ina kika shiga ne? Ga ni nan a falon Umma ina jiran ki ne." Na kashe wayar na kalli Yaya Junaidu cikin murmushi na ce, "Kawai Yaya Junaidu, tunda ka ce sai na yi maka bayanin yadda na yi sannan za ka ci, to ka ci salmon pie ɗin kawai tunda shi na yi maka bayanin komai. Bar wa Yaya Almu kawai ya cinye chicken salad ɗin. Ni na yi baƙo, Julɗe ya zo wurina, zan je mu sha hira." Ina faɗin haka na fice ɗakin da gudu na nufi sashin Umma don ganin Julɗe. Julɗe ɗan aminin Baba ne da suka taso tare. Suna kuma matuƙar son juna har suka zama kamar 'yan uwa saboda daɗewar abotarsu. Ina shiga falon Umma na same shi a zaune ya sha kwalliyar ƙananan kaya, dama kuma ma'abocin sanya su ne. Sai ƙamshi yake yi. Yana ganina ya saki wani lallausan murmushi ya ce, "Ban gajiya na zo miki." Na yi maza na yi wura-wura da ido don ganin ko Umma tana kusa. Ta ji abin da ya faɗa. Da na ga an yi dace ba ta nan sai na faɗa mishi a hankali, "Kai, Umma fa ba ta san na je ba." Gaba ɗaya ya buɗe baki da idanuwa nuna alamar mamaki. "To yaya aka yi haka?" Na ɗan yi murmushi na ce mishi, "Kai dai ka share kawai." Ya yi murmushi ya ce, "To na yi." Na je na kawo mishi abin sha na kuma zauna muna hira har sai wajen 10n dare sannan ya tafi. Saboda ya san iyakacin hirar da baƙo ke yi a gidanmu kenan in dai ba kwana zai yi ba. Don 10 tana yi ake rufe gate ɗin gidanmu, in an rufe kuma ba a buɗewa. Wannan umarnin Baba ne. Sati guda da faruwar hakan mun fita unguwa ni da Yaya Almu cikin kwalliya sosai na yi, na kuma yi matuƙar yin kyau. Sai ma da Umma ta yi ta roƙona sannan na yadda na yana kaina da ɗan siririn gyale. Don kuwa kwalliyar ƙananan kaya na yi. Muna tafiya cikin motar ina sauraron waƙar da Yaya Almu ya sanya a cikin motar mai matuƙar daɗi. Ta Whitney Houston ce mai taken "I am saving all my love for you." Yaya Almu ya ɗan waiwayo ya kalle ni ya ja tsaki mai ƙarfi tare da galla mini harara ya ce, "In wani ya ga yadda kike kaɗa wannan ƙafar zai yi zaton wani rawan arziki kika iya, nan kuma ba ki iya komi ba." Cikin sauri tamkar na mance da wanda nake magana na ce mishi, "Allah ya sawwaƙe, ai ni kuwa na rantse ba daga nan ba. Lallai ma ba ka san ni ba, Yaya Almu, ai ni duk wanda ya san ni ya san ni gwana ce wajen iya rawa. In ba ka sani ba ma ni lokacin ina SS3 har Queen ƙawayena suke kira na." Na sake kallon tabɗijan, ashe dai ba ka san ni ba. Ai ko kwana 5 da suka wuce na faki idon Umma tana bacci na fita na je gidan su Asabe Aliyu. Tana fatin cika shekarunta, a can muka gamu da Julɗe har muka yi rawa tare da shi, shi ne ma ya biyo ni wai ya yi mamaki na. Har yana yi mini rantsuwar ai duk 'yan matan da ke wurin babu wacce ta kai ni iya rawa. Shirin da na ji Yaya Almu ya yi ne mai tsawo ya bar ni ina ta zuba ya sa na juyo don in ga abin da yake yi. Yanayin da na gani a tare da shi kuma sai ya ƙara fahimtar da ni cewa ba ƙaramin suɓutar baki na yi ba. Na ba shi wannan labarin. Tsoro ya yi matuƙar kama ni har na rinƙa tunanin lallai ni kam ina jin unguwar zoma na ba ta yi biki na ba ta gasa mini baki da kyau. Jimawa kaɗan sai na ji ya ce, "Ai ni ma na yarda ban san ki ba Rabi. Amma yanzu zan soma neman sanin naki, wato har fati kike zuwa da daddare. Umma ba ta sani ba. Shi Baba mai gadi fa yana ina?" Jikina ya ɗauki rawa na ce mishi, "Ai sau ɗaya ne, kafin nan ma ban taɓa zuwa ba." Ya ce, "Wannan shi ne ƙarya." Ya juya kan mota, ya fasa inda ya ce za mu je, ya juyo da mu gida kai tsaye ɗakin shi ya wuce da ni. "Ta ina kika fita kika bar gidan nan? Ko kuwa Baba mai gadi ne ya buɗe miki?" Na yi maza na ce mishi a'a. Cikin rawar jiki da rawar murya na ce mishi, "Ta can baya ne wurin raguna, akwai wata wayar da ta ɓalle, ta nan na bi." Yaya Almu ya ƙara zuba mini ido.
Fuskar shi ɗauke da alamar mamaki ya sake cewa, "Na ƙara yadda dai ban san ki ba, to da kika dawo sai kika ce wa Umma me?" Jikina ya ɗauki rawa sosai na shiga yi mishi kuka ina ba shi. Ya ce, "Ai sai kin gaya mini, in kuma kika yi mini ƙarya zan yi bincike, in na gano za ki gane kuskurenki." Muryata tana rawa na ce mishi, "Cewa Umma na yi da kai muka tafi, don in ba haka ba za ta yi wa duk wanda na kira sunan shi magana." Ya yi shiru ya buga uban tagumi ya zuba mini ido yana kallo na. Banda kukan da nake yi, ƙirjina sai dukan uku uku yake saboda tsananin tsorata da na yi da irin kallon da yake mini. Gani nake tamkar in ya miƙe kaina zai nufo. Ka yi haƙuri Yaya Almu, ka yi haƙuri ka rufa mini asiri, kar ka gaya wa Baba da Umma za su yi fushi da ni. Gara ka yi mini ko ma mene ne za ka yi mini, na roƙe ka kar ka bari su ji su yi fushi da ni. Tunda kai ka ce mini fushin iyaye bala'i ne a kan 'ya'ya. Ajiyar zuciya mai tsananin ƙarfi ya yi kafin ya sauke tagumin ya ce, "Ai ke ba kya tsoro, ba kya gudun ɓacin rai, wa zai taɓa tsammanin za ki iya yin wannan?" A hankali ya buɗe baki ya ce, "Ko a mafarki ban taɓa zaton za ki iya yin haka ba, amma je ki zan yi tunanin abin da ya dace in yi a kanki." Har kusan kwana 7 ina sauraron hukuncin da Yaya Almu zai yi mini. A duk lokacin da na gan shi da Umma sun keɓe kuwa gabana ya rinƙa faɗuwa kenan, sai in rinƙa ganin kamar abin da ya zo ya gaya mata kenan. Gaba ɗaya hankalina baya tare da ni. Kowane lokaci cikin zulumi da tunani na me zai yi mini ko me zai faru. Ran nan dai da safe sai aka wayi gari ana ƙara tsawon katangar gidanmu. Ashe dama tun washe garin wannan maganar ya sa aka soma aikin gina can bayan. Dama kuma shi ne ɓangaren da aka yi amfani da shi wajen tsare shi aka ƙara gini. Sannan aka zagaye saman katangar da murɗaɗɗiyar wayar nan ta tsaro mai ɗauke da wutar lantarki. Ban samu ɗan kwanciyar hankali a jikina ba har sai da na ga Baba ya zo gida, ya yi kwana 2 ya tafi ban ji an ce mini komai ba. Haka nan Umma sai na gane dai Yaya Almu ya ji roƙon da na yi mishi na kar ya haɗa ni da su. Julɗe kuwa tun daga wannan lokacin ban san dalili ba. Ko waya na yi mishi baya ɗauka, in kuwa a wani wuri muka haɗu to yana ganina zai yi maza ya bar wurin. Ana cikin haka ne Yaya Almu ya samar mini Federal Poly ta garinmu na soma zuwa har gashi na shekara guda har da wasu 'yan watanni a cikinta. Tunda gashi an turo ni nan hukumar zaɓe ina zaman koyon sanin makamar aiki. Tunda na fara zuwa dai Yaya Almu ne mai ɗawainiya da ni. Saboda kusan kullum a makare nake zuwa, su Yaya Junaidu ba sa iya jira na saboda su dukansu ma'aikatan gwamnati ne, shi kuwa Yaya Almu lauya ne mai zaman kanshi. In ba yana da zama a kotu ba, uzurin gaban shi kawai yake yi tunda harkokin kasuwancin shi ma yake yi tsakanin Najeriya da ƙasar China. Ina zaune kan kujerata da ke daura da ta Yallaɓai a ofishin hukumar zaɓe. 'Yan takardun da aka nuna mini yadda zan rinƙa cikewa nake ta faman ƙoƙarin yin hakan cikin tsaiko. Don na san zai sake miƙo mini waɗansu. Ran Hajiya Rabi'atu ya daɗe, gabana ya yanke ya faɗi. Jin kiran da Yallaɓai ya yi mini. Don dai na san kwanan zancen a duk lokacin da ya yi mini irin wannan kiran. Na ɗan zuba mishi ido cikin sauraro da nuna girmamawa. Ya ɗan sha mur kaɗan a dalilin ya fara gajiya da murmushin da yake mini. A duk lokacin da zai yi mini irin wannan maganar. Ina fata dai yau ba za ki sake kawo mini wani uzuri a kan 'yar rakiyar da nake cewa ki yi mini ba. Na zuba mishi ido cikin nutsuwa na ce mishi, "To bari tun da ka sai in nemi izini wurin shi." Da sauri Yallaɓai ya fara cewa, "Kai asha, asha." Sannan ya ja wani irin mummunan tsaki kafin ya fara cewa, "Ke kam ina jin ke ce 'yar farin gidanku. Gaba ɗaya saboda wautarki ta yi gaban kwatance." Na ce mishi, "A'a, ba ni ce 'yar farin babanmu ba." Ya ce, "Eh, na yarda da abin da kika gaya mini na cewar shi wannan muskilin mutumin mai muzuran tsiya wanki ne. Don sai da na je na yi bincike kan hakan aka tabbatar mini. Saboda ko kaɗan ɗabi'un shi ba na ɗan uwa na kusa ba ne, ya fi kama da saurayi mai matuƙar kishi a kan budurwar shi.
Shi ne za ki je kina gaya mishi wannan maganar ta sirri da za ta kasance tsakanin ni da ke kawai? Ko kin san tun da yake zuwa wurin nan bai taɓa amsa gaisuwar da nake yi mishi ba? Ni kuwa ina yi mishi gaisuwar ne kawai darajar an tabbatar mini ubanku ɗaya. Amma inda don ta bayanin da kika yi mini ne, ba yarda zan yi ba. Sai dai in ɗauka kawai irin wayon nan ne na mata za ki yi mini. Turo ƙofar kawai ya yi ya shigo ba tare da ya nemi izinin yin hakan ba. Abin da na yi ta roƙonsa ya daina yin hakan, saboda yadda kullum sai Yallaɓai ya gaya mini cewar shi bai taɓa ganin mai yi mishi irin wannan cin kashin ba a ofis ɗin shi sai shi. Kullum na yi mishi magana sai ya ce mini wai shi bai san hakan yake yi ba, amma bari gobe in ya zo zai kula ya gyara. Amma kuma hakan ba zai hana shi goben in ya zo zai sake ba. Na ɗaga ido na kalle shi, fuskar shi kadaran kadahan, yana tsaye cikin shigar suit farare sol. Ya zuba hannayen shi duka biyu cikin aljihun wandon shi. Ko kallon inda Yallaɓai yake bai yi ba balle ya sa ran zai gaishe shi. "Yaya, kin gama ne ko da saura?" Cikin nutsuwa na ce mishi, "Da ɗan saura kaɗan." Ya ɗago ido ya kalli agogon da ke ofis ɗin. Alamar lokacin yake son sani. A hankali ya buɗe baki ya ce mini, "Bari in jira ki." Ya juya ya fita. Yana barin ofis ɗin Yallaɓai ya dube ni cikin takaici ya ce, "Shi kuma don fitinar tsiya ba ma zai rinƙa bari sai an tashi ba. Ya rinƙa zuwa ɗaukar. To duk tsiyar shi ma dai ai dole shi dai ya baiwa wani aurenki ko kuma a bayar yana kallo, tunda bai taɓa ganin inda yaya ya auri ƙanwar shi ba, balle ya ce shi hakan zai yi." Ya rufe zancen nashi da jan wani mummunan tsaki. "Tashi ki bi shi ku tafi. Ke ashe ma ba wani nisa ya yi ba, ga shi nan na hango shi. Ko ma ya ji maganata ne ya sa ya yi motsi oho." Na yi maza na ƙarasa cike takardun na miƙa mashi, na ɗauki jakata na fito. Na samu ya ɗan fara tafiya na biyo bayan shi. A hanya muna tafiya na shiga roƙon Yaya Almu akan ya rinƙa gaida Yallaɓai. Ya ce mini, "Ke kar fa ki kawo mini sakarci, ni ne zan rinƙa bin samarinki ina gaishe su? Ina ce a ƙa'ida ni ya kamata su rinƙa gaisarwa tunda ni ne in ta ɗauro zan ba su." Na yi maza na ce, "Yallaɓai yana gaishe ka Yaya Almu. Ko yau ɗin nan na ji shi ya gaishe ka sau biyu, sannan shi ba saurayina ba ne." Ya ce, "To ban ji gaisuwar ba, gobe in na zo ɗaukan ki zan sa kunne." A gida da daddare ina hira a ɗakin su Yaya Almu, shi da Junaidu ne a ciki suna cin dambun shinkafar da na yi wa Umma. Na ɗebo musu su ma suna ci muna hira. Sai kawai na ji bakina ya sako wani zancen na daban. Na ce, "Kai, ana teɓa a duniyan nan. Teɓar Yallaɓai ɗin ofis ɗinmu fa ta kai girman wancan filon sau biyu." Yaya Almu kam ko motsawa daga inda yake bai yi ba. Bai bar cin abincin shi ba. Haka nan bai ɗago ido ya kalli filon da nake magana a kai ɗin ba, balle ya nuna wata alama ta jin maganar da na yi. Sai Yaya Junaidu ne ya ce mini, "To ai burgewa kenan, ita teɓa da kike ganinta ai ado ne wurin namiji. Da yawan mata kuma ita suka fi so da sha'awa a jikin mutum. Kuma ga dukkan alamu ke ma kina cikinsu. Dan na lura son Yallaɓai ɗin nan kike yi, saboda kullum sai kin yi mana hirar shi. In kin ji mace tana yawan maganar namiji ko da kushe shi take yi, to son shi take yi. Ita irin nata salon soyayyar kenan." Na ce, "Kai Yaya Junaidu." Ya yi maza ya ce, "Eh mana, in kin ga kare na shinshina takalmi ai ɗauka zai yi." Na juya ta wurin Yaya Almu don in ji shi kuma abin da zai faɗa. Yanayin da na gani a tare da shi ya sa na yi maza na miƙe na yo waje da gudu bayan na ce musu sai da safe. A ɗaki kuwa ina kwance ina tunanin ya kamata a ce ni da kaina na ɗauki matakin gasawa kaina baki. Ranar Asabar ɗin ƙarshen wata ya zo, ranar da yake zamowa ranar tsaftar muhalli ne a ƙasa gaba ɗaya. Banda haka kuma mu a gidanmu ranar zuwan Baba ne, don haka ana fitowa daga masallaci muka kama aikace-aikacen tsaftar gida, wanda su Yaya Almu suke jagoranta daga gidanmu har zuwa fence house, babu inda ba a gyarawa tsaf. A irin wannan ranar su ma su Umma ba a zaune suke ba. Rana ce ta haɗuwar matan gidan. Babban kicin ɗin tarayya na kusa da sashin Baba Don shirye-shiryen abincin da za a tanada don Baba da baƙin da za su cika gidan don zuwan shi, kasancewar Umma ƙarama ce a can, ita ce za ta dawo yau tare da shi.